A gidan uban wa ka taɓa ganin wanda ya abun nan? Eh, wanda na ba.
Ah. Alasa, kai da wa kake ta faɗa?
Wai ya zo ya kalla a garin nan har da ɗan da zai zo ya same ni. Ya ƙauna min ƙarya saboda ba da mutunci. Saboda gizo ne ya nono ya bai. Ye.
Kai da kowa ya maka shaida baka faɗa.
In ba taɓa ni ba bana irin wannan abun. Mu zai zo in nuna jarumta. Jarumtar ta banza tofi. Kar ki manta fa ni fa zan fara na je fa. Muka taho a mota ta ki tahi. Ta mutu. Motar ta mutu ta ki tahi, batir ɗin waya ta na cire na bayar aka tahi motar. Kuma ni zai gaya jarumta.
Gaskiya ne wannan magana haka take. Domin ka tuna min da wani labari da mai gidana ya bani.
Eh.
Ya ce min kun taɓa zuwa farautar giwa. Da ya farauto wannan giwa ya ɗora ta a ka.
Eh.
Wato shi ne ya gaya min cewa kai ne ka feɗe mishi wannan giwa.
Shi ɗan litin.
Shi.
Saboda kin ɗauki mijinki mahaukaci, maƙaryaci, ɗan gizo, shi ne ni ma za ki zo ke wallahi hen kauɗe ki wallahi hen kullar da ke wallahi.
Tab, ka dake ni wallahi ka daki shari'a.
Ban da ke ki ba fa.
Ka zauna lafiya.
To kai ki kare min kare giwa.
Kai da ka zo nan ka shimfiɗa min ƙarya, in ba kai ba a gidan uban wa aka taɓa tashin mota da batirin waya?
To a gidan uban wa kika ga batir ba a rubuta ma batir ba, duk batir batir ne, ba wani batir da ba batir ba.
Allah matsani ka
Zo ki ce min giwa, ke ai ke giwa.